أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa waɗannan fuskoki masu albarka a yau Asabar 10 ga watan Safar 1443, wace ta yi daidai da 18 ga watan Septembar shekara ta 2021 a wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka, a wannan anguwa ta NNDC, a wannan masallaci na Kudaro Islamic Center, a muhadara mai taken "A ina matsalar take". Satin da ya wuce mun haɗu, amma a gurguje kuma a taƙaice. Kasantuwar lokaci ya tafi, sai muka alƙawarta cewa insha Allahu abinda na zo da shi Allah subhanahu wa ta'ala bai bani iko an gabatar ba a wancan Asabar, to insha Allahu yau zan gabatar da shi. To, muhadara kamar yadda na ce, "A ina matsalar take?" Tambaya ce wacce idan za mu faɗaɗa amsoshinta, to ina tunanin zai ɗauke mu lokaci mai tsawo. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari matuƙa, zan dunƙule, zan kuma yi a taƙaice, zan shimfiɗa mana matsaloli, sannan kuma insha Allahu zan yi bayanin ainihin abin da nake ganin cewa shine zai zamo mafita ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, musamman kuma ga matasa. Lallai mu sani cewa Umar ɗan Khattab radiyallahu an ya kasance yana cewa kunna qauman adhilla, mun kasance mu wasu mutane ne ƙasƙantattu. Fa'azzana Allahu bil Islam, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗaukake mu da wannan musulunci. Fa'iza ibtaghayna al'izzata fi ghairi al-islam adallana Allah. Idan muka nemi girma, muka nemi ɗaukaka a koma bayan wannan musuluncin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙasƙantar da mu. Shi yasa za mu ga a da wato mun kasance mu ne muke faɗa, yanzu mu ake gaya ma. A da mu ne za mu ce a yi, yanzu mu ake sawa mu yi. Me ya faru? Saboda mun saki hanyar da ya kamata mu riƙo da ita. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ayabtaghuna indahumul izza Fa innal izzata lillahi jami'a. Shin wai mutane suna neman ɗaukaka ne a wurin wasu? To ku sani cewa ɗaukaka dukkaninta gaba ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Shi yasa a can ƙasa yake cewa walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ɗaukaka tana ga Allah subhanahu wa ta'ala, tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana ga muminai, amma munafiqai ba sani ba. Matsalolin al'ummar musulmi a yau da jiya, ba mu san abin da gobe za ta yi ba, sun tattaru ne a cikin al'amura guda takwas. Abu na farko shine hadisin da ya tabbata a cikin sunan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al'akalatu ila qas'atiha. Al'ummomi za su zo su yi muku ƙawanya kamar yadda maciya abinci suke tasa kwano koko daro na abinci su kewaye shi. Haka za a zo, wannan ya yakushe mu anan, wannan ya muntsile mu daga can, wannan ya doke mu anan, wannan ya hantare mu, gashi na abubuwa daban-daban. Sahabbai radiyallahu anhum sai suka ce, awamin qillatin nahnu yawma idh? To me yasa za a yi mana haka ya Rasulullah? Shin mu ‘yan kaɗan ne a wannan lokaci? Sai ce antum kathir, a wannan lokacin kuna da yawa, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, sai dai za ku zamo kumfa ne kamar kumfan teku. Ga mu da yawa, tsintsiya ce amma taro na yuyuyu ba za ta yi sharar kirki ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya faɗi illoli guda biyu. Ya ce bal antum kafir, kuna da yawa, lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayd, ku nan kumfa ne kaman kumfan teku. Ka san idan teku ta kwaso ruwa, ta kan kwaso mushe, ta kwaso mai kyau, ta zo da kumfa. Kumfan ana tafiya ana tafiya, yana zaizayewa yana rairayewa har a kai inda ba za ka gan shi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wala yanzi'anna Allahu al-mahabata min qulubi aduwwikum. Allah subhanahu ta'ala zai fidda kwarjininku a cikin zukatan maƙiyanku. Wala yulqiyanna fi qulubikum alwahn, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sahabbai radiyallahu anhum ba su gane kalman alwahanu rauni ba, kamar yadda Qur'ani can yake cewa wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut, gida mafi rauni shine gidan gizo-gizo, law kanu ya'lamun, inda mutane sun kasance suna sani. Wani irin rauni ne za mu yi? Sai ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, tsananin son duniya da gudun mutuwa. Wannan ita ce illa ta farko, matsala ta farko kenan da al'umma suka tsinci kansu. In ka wayi gari gaba ɗaya al'umma an wayi gari ana tsananin son duniya, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram, sannan kuma ba wanda ke so ya mutu. Ana rawaitowa in sahha, wani mutum wata rana ya zo yana cewa ni na wayi gari la shay'a akrahu ko abghadu indi min alhaq, babu abin da nake kyama irin gaskiya. Wala shay'a ahabbu ilayya min alkadhib, babu kuma abin da yafi soyuwa gare ni fiye da ƙarya. Mutum yake faɗa, yace wali ma laysa lillah, ni kuma na mallaki abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da shi. Umar dan Khattabi radiyallahu an sai ya ci kwaikwaye shi, ya kama shi. Da ya kama shi sai ya ce kai ɗin nan ko dai ka bar wannan magana, aw la adribanna unuqak, ko kuma in filla kanka. Sai ya ce ai magana ɗin kenan, ni babu abun da nake so irin ƙarya, babu abin da nafi gudu nafi ƙyama Irin gaskiya ni kuma ina da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da shi. Umar sai bai gane maganan ba yadda ake hakaitowa radiyallahu an, sai ya ci kwaikwaye shi. Suka tafi wurin Ali radiyallahu anhu, ce kaji abin da mutum nake faɗa? Sai ce khalli sabila, ka rabu da shi. Ya ce sadaqar rajul, mutumin yayi gaskiya. Babu abin da yake so irin ƙarya, ita ce rayuwar duniya. Umal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ya ƙarya ce. Babu abin da yake gudu irin gaskiya, ita ce mutuwa. Fa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah subhanahu ya kira shi gaskiya, mutuwa gaskiya ce. Waja'at sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Wa yake son mutuwa? Babu. To ai mutum yayi gaskiya. Sannan yana da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da shi, yana da mata da 'ya'ya. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Wanda bai da mata ya za a yi mallaki 'ya'ya? Malamai ana fahimta? Don haka sai muka wayi gari son duniya ya kai mu wani irin tudun da in ba taimako ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma, to muna dab da mu fada cikin asara. A nan Nasarawa State akwai matar da ta haɗa baki da wani, tana so ta anshi kuɗi a wurin mijinta, ta ce an yi garkuwa da ita, tana neman miliyan 1.5 a wurin mijinta. Amma to ki convincing ɗin shi mana, ki ba shi baki mana, ba mijinki ba ne, ke ba matar shi ba ce, sai kin yaudare shi? Aka haɗa baki wai an kama ta. Da aka bibiyi abin along the line, aka yi tracking cewa ai ba kama ta aka yi ba, ƙarya ce. Sannan a nan Katsina, kada ku manta, akwai matar da aka samu a Zamfara, akwai matar da aka samu saboda kuɗi wannan da muke magana, hubbud duniya, son duniya. Matar nan ta kasance informant, ita ke ɗaga waya ta kira mutanen ta ce wane da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, wane ga adireshinsa, ga irin ƙarfin arzikinsa, ga yadda yake. Sai mutanen nan su zo su kama ka su ba da kuɗin fansa. In an ba da kuɗin fansa, ita kuma tana da commission a ciki. A Kebbi yara ne 'ya'ya maza, wa da ƙani, wannan mahaifinsa shine yaya, wannan mahaifinsa shine ƙani, sun shaƙu ƙwarai. Shi ɗan wan wai ana bin shi bashi naira 200,000, amma tun da ba su ɓoye ma junansu komai, ɗan ƙanin sai ya gaya masa akwai adashin da ya shiga, yana tunanin watan nan zai ɗauka. Sun shaƙu fa, ba su ɓoye wa junansu komai. Ina son nuna muku level na duk waɗannan abubuwa da kake gani, tsananin kwaɗayi ne da son duniya shi ya kai mu cikin wannan hali da muke ciki a yau. Don haka da ya ɗauki adashin sai ya gaya ma ɗan ya ce kaga adashi na na ɗauka, yanzu kuɗi na alhamdulillahi, ina da tunanin ma babur nake so in siya. Sai wannan ɗan wa tun da ya ji labari ana bin shi kuɗi, sai ya zo ya targeting. Dama shi wancan yaro ɗan agaji ne, shi wannan ɗin ɗan wan yana aikin agaji. Sai ya zo ya ɗauki wuƙa, har shi ɗayan ke ce mishi, a wane me za ka yi da wuƙa haka? Ya ce a yau wani operation da suke so su yi, dan sun samu labarin za a kawo hari. Malashe shi yake tunanin ya kashe. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bashi sa'a, ya daba mashi wukan sai da ya fafe cikinsa. Da ya kashe shi yanzu ya rasa wani lungu zai sa shi, sai ya ɗauke shi ya je sa shi a cikin sokawai na makaranta. Maƙwabta suka ce sun ji wani abu ƙara wanda ba su taɓa jin irinsa ba, amma tun da islamiyya ce ba su kawo wani abu ba. Ya ruɗe, ana gobe sallah fa ya yi wannan aiki. Bayan ya kashe shi da sassafe tun da asuba ya wuce filin idi, har wani ya gansa ya ce wane lafiya wannan saurayi? Ce a ya fito ne gyaggyara wuri a ruɗe. To ina wane an san kai mutumin ka ne, in akwai wanda zai ba da labarinsa kai ne. Youth za su samu aiki. Secondly, za mu yi boosting economy namu, mu ma zai haɓaka.
Yanzu ba VAT kan VAT ake ta hatsaniya ba tsakanin Lagos, abin nan, Rivers da federal government. Me yasa? Saboda ai in suka janye wannan kuɗin, kaga ƙasashe kamar Katsina, Jigawa misali, to su Sokoto, ba a ma san ina za a same su ba. To ana nan ana ta kikikaka, ana ta kikikaka. To mu kullum ba mu da tunani, sai dai mu zama kawai liability. Yanzu ɗauki tumatir for instance, inda muna da wide thinking, tumatir mu muke producing ɗinsa, sai mu ce to abin da zai faru, mutanenmu suna kai shi kudu, akan salwantar musu da dukiya, akan kakkashe su. Gwamnonin nan sai su taru, sai su ce to yanzu mu nemi wani wuri, tun da ba mu da processing company in bacin wanda dan wata ke ƙoƙari yanzu a nan Kano zai yi, mu samu wuri da dankali Irish da wannan tumatirin mu nan zai zama depot. Duk ɗan yankin nan da aka samu ya ɗauki wannan abu ya fita da shi at his own risk. Muna da dabbobi, yanzu ba open grazing shi ma ana ta hayaniya kansa ba? Wasu sun yi bani har sun yi passing abin nan bill, ba su yarda da shi ba da sauransu. Duk sai mu zo mu killace jama'a, sai mu ce to gashi, duk wanda ke son tumatir, wanda ke son dabba, yake son hatsi, ga kasuwanni wuri kaza, ga kasuwanni wuri kaza, ga kasuwanni wuri kaza. To akwai incentives da za mu samu, on countless incentives za mu samu kan waɗannan abubuwa. The economy namu zai zama empowered, yaranmu za su samu aiki, ga abubuwa, so many things za mu samu. Ka tafi Abba ka ga ko Imo, mutanenmu suna ba mu labari, in ka je da kaya yanzu ba naka ba ne, wanda zai sauke maka Inyamuri ne, kuma in sun ce 1,000 ɗaya ne kwando, haka zaka biya, baka da choice. To me yasa zaka zama slave while you are free? Kai ɗa ne ‘yantacce amma ka zama bawa. Kuna ko fahimta? To duk waɗannan abubuwa, kasala da gajiyawa shi ya haifar mana da waɗannan abubuwa. Saboda in an tattaru an yi waɗannan abubuwa, mutanenmu za su samu sauƙi, kuma za su san lallai lallai mu muna da muhimmanci. Amma yet to understand, za a kashe mu, a ƙona motoci, a yi kaza, a yi kaza, ba mu da choice. A beggar has no choice. Gobe za mu sake ɗauka mu tafi, su kashe mu. Yanzu sit at home da ake yi, motoci na wannan yankin nawa aka ƙona da dukiyoyi? Na ji Umahi, gwamna ina ne, yana cewa every sit at home, South East na losing 10 billion. Ashe kenan kusan virtually su suke controlling economy din ma kenan. To me yasa ba za mu yi tunani ba? Kasala da kasawa da wasu abubuwa sun zo sun kadan da nemu. To matuƙar ba mu canza tunani ba, to haka za mu ta tunanin mun yi karatu, haka za mu ta tunanin mun waye. Yanzu ka duba masara misali. Masara tsakanin Lere da Saminaka ba waɗanda suke noma masara irin wannan yanki, amma ba mu da processing company. Masaran nan da shi ake yin cornflakes, da masaran nan ake yin biscuit, masaran nan ana yin sweet da shi, masaran nan ana yin abincin kaji. Amma as a result of our failure, ba mu da processing company da zai iya jirkice abubuwan nan, sai mu ɗauke ta gundarinta sai mu miƙa masu, sai su yi mana biskit, su yi sweet, su yi chingom, su abincin kaji, sannan sai mu koma mu saye shi at a higher rate, mu sake dawo da shi. Wani irin tunani ne wannan? Ban san ko I'm making sense ba. Kuna fahimta maganganun nan kuwa? To duka waɗannan abubuwa kasawa ce da rashin hange shi ya jefa ainihin al'umma cikin halin da ake ciki a yau. Sai ka ga matashi ya koma yana tunanin ya zama ɗan ta'adda, ya koma yana tunanin ya kisa. Jiya ina faɗa kan mimbari, akwai yaron da ya taɓa zuwa ya same ni, tela ne. Wata rana yana tsaye a kasuwan barci traffic, sai ya ji an kira shi a golf. Sai ya ga ashe a wani abokinsa ne da suke ɗinki for quite long of time haka suna tare. Sai ya sako shi abokin da jaka, yana jan jakan, jakan na jan shi. Sai ce, "Wani kana ina ne?" Ce, "Ina nan shago da ka sani har yanzu, ai ni ban bar sana'a ba." Kana ɗinki? A kai, Shi yaron ke gaya mai ce sun rabu kusan shekara 9 zuwa 10 da wancan. Lallai a gaishe ka, ai ni tuntuni na watsar da ɗinki, yayi ɗinki ya zama wani old history a wurina, tsohon tarihi. Sai ce malam, sai ya zage jaka, kuɗin da na gani za su kai karanci miliyan 10 a jakan. Sai ya zaro 20,000, sai ce mu ga wannan. Shi ai ni na bar ɗinki tuntuni, na samu sana'a. Allah ma ce ai ni Allah ya mu alam na shira. To me kake yi? Kidnapping muke. In kana so ka zo ka join namu, wallahi malam, within shortest possible time zaka zama abin da zaka zama. Kuɗi ne malam yanzu da gidaje nake juyawa yanzu. Waɗancan da ka gansu duk tafiya mu ɗaya. To abin da nake so in pointing, kasala da gajiyawa da kasawa, matuƙar waɗanda suke da dama da madafin iko a hannunsu ba su hangi waɗannan matsaloli ba, to idan matsalolin suka ɓalle, Allah kaɗai sanya za a yi. Ina faɗa da'iman, idan kana cikin rufin asiri, kar ka yi ignoring poor people, waɗanda suke cikin talauci, saboda ƙarshen abin da kake da tunani, ɗanka zai ci mai kyau, ya sa mai kyau, ya je makaranta mai kyau. To in baka zo ka taimaki waɗannan talakawa ba, ba za su bar ɗanka ya zauna lafiya ba. Ita ce matsalar da muke fuskanta. Matsala ta biyar, alghafla, rafkana. Muna da rafkanuwa. Abinda nake nufi da rafkana, wato ba mu da hangen abin da zai je ya dawo. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la yuldaghul mu'minu fi juhrin marratayn, ba a ɗallin mumini a rami sau biyu. Yanzu mu duba abin da yake faruwa. Jiya EFCC chairman Abdulrashid Bawa ya fito yake cewa wallahi da zan fallasa sponsors na banditry sai mamaki ya kashe mutane, kuma wallahi zan faɗe su ko da zan rasa raina. Kun ji wannan magana? Just jiya ya faɗi wannan magana. To abin da nake so in faɗa, rafkana, muna da rafkanuwa. Rafkanuwa in the sense that wannan abu an yi shi, ana ta yinsa, ana yinsa, ana yinsa, har yanzu a ce mu mun rasa madafa da za mu kama. Kaɗan kaɗan abin da ya fara. An fai zamanin da ban san wannan area ba a yankin mu can na Tudun Wada, Sabon Gari, ba da ko Kurmin Mashi, waɗannan wuraren kullum sai an kashe mutum. A 2014/15 kullum sai an harba da bindiga. Ana biye da kai, bi ake, bi ake, sai ka ji kawai a kai kai ko ƙahon zuciya, pap, ai wani harbe shi. To rafkanuwa irin tamu, mun kasa teaming up, mu tattaru mu dunkule mu gane wai wannan abu daga ina yake, tun abun ma yana ɗan ƙanƙani a lokacin nan. Su waye suke wannan aiki, wa ya sa su, daga ina suke? Mun kasa bin abin, sai dai kawai a ce an harbawa ne. Akwai ran da muka zo muna karatu a wata makaranta ana kiranta Almarkazul Islam, Almarkazul Islami. Muna karatun muka dinga jin bindiga. Ashe wasu ne suka shiga gidan wani mutum suka harbe shi, bullet kusan shida ko bakwai. Ina karatu na ce musu kamar ina jin harbi ba. Aka ce eh, wasu suka ce harbi, wasu suka ce a ba harbi bane. Ce kai, wannan harbi nake ji. Ashe wani aka kashe kusa da mu. Sati 2 bayan haka muna dai wannan wurin, muna barin wurin sai aka dinga kira na, malam ka isa gida? Na ce eh, ina dab da gida. Ce to alhamdulillah. Me ya faru? Ai wurin nan da ka bari yanzu is on fire, wuta, an kashe 'yan sanda flat mutum uku a wurin. Kuma na wuce su kamar za su tsaye da ni a mota. Na ce eh, officer, ina gajiya, na wuce. Wai ashe gawawwaki ne muka salama da su. To abin da nake so in nuna, duka irin waɗannan abubuwa da suka taso suka taso har yanzu ana ta mana, ana ta mana, amma mun kasa ɗaukan mataki saboda rafkanuwa irin nan. Wasu ku sun sani anan, Akwai ɗan majalisar da ya faɗa last month, ya ce ya samu daman shiga wani ad hoc committee su binciki menene matsalar Jos. Sai suka samu abubuwa guda uku zuwa huɗu. Abu na farko, sun samu existing factory na ammunition wanda ake yin bindigogi a Jos in connivance da Israel. Israel su suke da wurin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, suka zo suka gane cewa ɗan majalisa fa a fadan majalisa yake wannan magana. Ya ce, "Na san cewa ina pushing life into danger, amma gara in mutu Nigeria ta succeeding." Abu na biyu, mun zo mun gane cewa akwai mutum 300 da aka yi training ɗinsu a Israel, suna da hannu cikin waɗannan abubuwa. Abu na uku, akwai containers guda shida wanda makamai ne shaƙe da muka bi, muka bi, muka bi, sai muka samu akwai high profile politicians, they are behind all these containers. Ya ce ina da document gashi sa, in kana so zan baka. Me ya faru? Sai dai a tebur kawai an tashi a yi magana. To wace irin rafkana ce mu muke da ita da ba za mu dawo hankalinmu ba? Ana ta yanzu ga abin ya taso, fitina dama haka take faruwa. An lugudan wutan da ake dole yanzu a Yobe, ina jin kuna ta jin ana ta sa'in sa tsakanin NAF da mutanen ƙauye, sun shiga sun yi lugudan wuta, abin haya shafi 'yan ba ruwanmu. Dama ƙarshen al'amari haka yake faruwa. To dole ne rafkanuwa da muke ciki ya yi tsawo. An yi wannan abu ɗaya, an yi shi biyu, an yi uku, an yi huɗu, amma ce har yanzu muna bacci, ba za mu farka ba jama'a. Matsala ta shida shine at-taswif wa tamanni, jan kafa. Za mu yi, za a yi, za mu yi, za a yi. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Wani mutum ya zo wurin Muhammad ibn Sirin radiyallahu an, wanda yake mutum ne ya shahara da fassara mafarkai. Sai ce mashi, "Ra'aituni asbah fi ghairi ma, sannan wa atiru bi ghairi janah. Na ganni ina iyo ba cikin ruwa ba, sannan na ganni ina tashi babu fuka-fukai. Da Allah ka bani fassara, menene zaka ce da ni?" Sai ce da shi, "Innaka rajulun kathirul amani wal ahlam. Kai mutum ne mai yawan burace burace, buri ne kawai a cikin zuciya amma babu aiki." Shine halin da muke ciki a yau. Za a yi, za mu yi, za yaushe? Yanzu ka duba Lagos alone, ita ce ta biyu bayan South Africa economy a Africa. Sannan Lagos yanzu single-handedly can decide to be on her own. Misali inda za a ce wai yadda ake ihu cewa wai a rabu, a rabu, a rabu, ita kanta al'umma ce guda. Saboda nan sai dai a ce kawai federal capital, amma abubuwan da suke ƙunshi a can din babu a nan. To yaushe za mu yi? Za a yi, za a yi, za a yi. Yanzu ka duba wani analysis da aka yi, waɗanda suke da matatun rijiyoyin mai a ƙasan nan, da yawansu masu kallon alƙibla ne, masu wanke damtse ne. Kuna fahimtar yaran?